Saduwa ci gaba da karatun littafin suna, wanda idan ba a manta ba wannan shine zamanmu na 19, majalisunmu na 19. Kuma idan ba a manta ba muna nan akan muqaddima, abin da ya shafi wato bayani akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Tattare da haka da kuma abubuwa da suka zo ƙarƙashin bayanin sunna ɗin, abubuwan da suka shafi aqaid da abubuwa da suka shafi bayanin wasu fada'il na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wanda mun karanta su. To yanzu kuma za mu karanta wani al'amari babba a ƙarƙashin sunna ko ƙarƙashin kitabin sunna. Al-Imam Ibn Majah ya kawo wato wani al'amari mai girma, shine ita sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam tana fassara alqur'ani ne. To yau da yardar Allah subhanahu wata'ala za a yi bayani akan alqur'ani da kuma falalan alqur'ani, falalan masu karatun alqur'ani, matsayinsu, darajarsu a gurin Allah. Babban al'amari ne. Alqur'ani zancen Allah ne subhanahu wata'ala, wanda ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da wasu ta hanyar wasiɗa, ta hanyar mala'ika Jibril alaihi salam, da kuma tsawon lokacin da aka ɗauka ana saukar da alƙur'ani ɗin. To bayani akan abin da ya shafi wato karanta alƙur'ani babban al'amari ne mai girman gaske, falala ce babba, shakundin wato ƙundungurungun gaba ɗaya, ɗungurungun gaba ɗaya, zancen Allah subhanahu wata'ala. Idan aka ce wani yana da magana, idan aka ce shugaban ƙasa zai magana, har sai an sa taken ƙasa sai an natsu. Idan wani babba zai magana, sai an sa taken ƙasa sai an natsu. Wannan magana da zai so da sako da ake so babba ya isar, ana so a ji abin da zai faɗa. To sai aka ce zancen Allah subhanahu wata'ala, Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci kowa, shi ya halicci komai. To alƙur'ani zancensa ne, shi yayi maganarsa ce, babu wani abu da yake gayyara shi, ba abin da yake canza shi, ba kuma wani yanayi da alƙur'ani zai tsinci kansa a ce shikenan an waye gari babu mahaddata alƙur'ani, kullum suna ƙaruwa ne. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Da haka alƙur'ani kullum akwai shi, babu lokacin da babu shi, ana karanta shi, ana haddace shi. Wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Ba haka ba ne ba? Huwal murtaqa, an ce da mai karatun alqur'ani ko karatun gurin karatun alqur'ani. Wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu, kuma shi alqur'ani wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Wa haythu alfata yarta'u fi zulumatihi min alqabr yalqahu sanan muta halila. Alqur'ani kenan, in kana kabari ma alqur'ani sai ya ɗebe. Wa khairul jalisi, khairu jalisi la yumallu hadithuhu, sannan wa tardaduhu, yawan karanta alqur'ani, yazdaduhu fihi tajammula. Wa haythu alfata yarta'u fi zulumatihi min alqabr yalqahu sanan mutahallila. Da haka alqur'ani kenan, babu inda zaka samu wannan sai shi alqur'anin. To masu karatun alqur'ani sai aka ce wa qari'uhul mardiyyu qarra mithaluhu kaliturji halaihi murihan wa mukila huwa almurtada amma idha kana ummatan wa yammamuhu dhillu radanati qanqala, inji Imamu Shatibi ko. Duka wannan mai karatun alqur'ani shike da wannan matsayi din. Su fama zannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi wa safwatuhul mala. Masu karatun alqur'ani suna daraja. Bayan an yi bayanin alqur'ani yana daraja, inda ake karatun alqur'ani yana daraja. Babu ƙarshen tashin hankali a ce mutum ya mutu bai iya karatun alqur'ani ba. In an ce wa haisul fata yarta'u, menene yarta'u? Yafza'u. Yayin da saurayi matashi mutum ya shiga kabari yana jin tsoro ne, yana jin tsoro ne, yana firgicin abin da za a tambaye shi a kabari, yana jin tsoron mala'iku, ga duhun kabari. Sai aka ce yalqahu, alƙur'anin zai haɗu da shi. A lokacin da kai ma'abocin alƙur'ani kana karanta shi, to lokacin da kake jin tsoro na karatun na mutuwarka ko a kabarinka, to ga alƙur'ani zai zo ya ɗibi makewa. To in baka iya karanta alƙur'ani ba, ya zai zo ya ɗibi makewa? In baka yawan karanta shi, in baka haddace shi ba, to ta ina zai zo ya ɗibi makewa? Ba zai ɗibi makewa ba. Dan haka Wannan kenan. Wa qari'uhu al-mardiyu qarra mithalu. Mai karatun Alqur'ani, za mu karanta mu ji a hadisi, shine mafi daraja, shine wanda Allah ya yarda da shi. Huwa al-murtada amma idza kana ummatan wa yammamuhu dhillu radanati qanqala. Duk wannan mai karatun Alqur'ani ne, iyayensa ma masu karatun Alqur'ani duka sai da aka ba su. A ƙarshe kai mai karantar da Alqur'ani, kai mai hadda Alqur'ani, aka ce wa qad qila kun kal kalbi yuqsihi ahluhu wa ma ya'tali fi nususihim mutabaddila la'alla ilaha al'arshi ya ikwati yaqi jama'atana kullul makarih wubbala. Saboda yanayin zamani zai zo, kai da kake karatun Alqur'ani ka zama abun kyama, ka zama abun zargi, ba wanda yake kallon daraja ka, ba wanda yake kallon, saboda ba digiri gare ka ba. Ai yayi masters, to yayi masters, eh, sai me? Sai shikenan, sai kowa tsoron Allah. Wani ma ƙarshe ya je PhD ya zama dakta, amma in ya zo yayi wata kwaba ko wani abu, sai ga wanda iya sakan, wani ma bai sakandare ba, amma ba zai wannan kwaba ba. Zama dakta ba shi ke nuna matsayin ilimi ba, ba shi ke nuna darajar mutum ba. In shi ya nuna darajar mutum, sai a ce kowa bai samun daraja sai ya zama dakta. Akwai wanda ko digiri bai har shugaban ƙasa yayi. To shikenan, ashe kuma akwai wanda daktoci ne, sun yi PhD da yawa, sun yi rubuce-rubuce da abubuwa, amma ko dan majalisa tarayya kai ko na jiha ba su ba. Ashe wannan wani abu ne daban. Da haka Alqur'ani babbar daraja ce, babban matsayi ne. Yaqulu al-mu'allif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala: babu fadli man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falalan wanda ya haddace Alqur'ani, ya koyi Alqur'ani kuma ya koyar. Aikin su kenan alarammomi mahaddata Alqur'ani, babu ruwansu da ka ba su kuɗi baka ba su kuɗi ba, wannan kai ta shafa. Na ci riba kasuwa, abubuwa kaza sun tashi, wannan bai shafe su ba. Za su zo su karanta Alqur'ani su ta yi. Za ka zo ka rubuta Alqur'ani, ka yi rubuta rubu, wani ma tun daga sumuni, amma dai sumuni bai cika zuwa babban tsangaya ba, ko mai sumuni na zuwa babban tsangaya ito. Amma a ce misali wani daga rubu, wani daga sannan nusu, sannan wani izu, wani izu 2, wani izu 3, zai je da allanansa a biya mashi. Alaramma zai zauna tun daga bayan sallah azhur ai ta darasu har faɗuwar rana, babu ruwansa cewa sai ka kawo kaza, ƙarshen tam ya ƙa. Alaramma ba ruwansa da ƙarshen tam, yana yi ne dan Allah, ba ruwansa da maganar tam ya zo ƙarshe, a'a, zai ta yi. Ka kula shi ba kula shi ba, bai dame shi ba. Zai dinga karatu ne ta karanta. Wani ya zo a lokacin duniya tana kwance, daga ina ya zo? Daga guri kaza, bai san mahaifansa, bai san kowa ba, ya karantar da shi. In ya tafi, kila ya tafi kenan har abada, amma bai jin damuwa, bai jin fushi, bai jin komai. Zai karantar da shi dan Allah. To amma wannan mutum ba shi da kima. Ƙarshe ma alaƙarsa da gwamnati yaudara. Gwamnati za ta yaudare su ne, ta ce za ta ba su albashi kaza, su ba su damu ba, ba su nema ba, ba kuma sa buƙata. Alaramma zai zauna tun daga safe yana karanta zuwa, ana darasu, ana darasu. Farko ma dai za a yi akwai tashe. Ana yin tashe yanzu? Ba a yin tashe. Tashe ya yi karanci, amma ana yi a guraren da suke da lakkoki, a inda suke akwai bonaye. Bonaye na cikin lakka, sai zai je yana yin karatu. A yau tashe, ana karatun Alƙur'ani. Menene tashe? Shine wajen ƙarfe 2:30 ko 3n dare, kana jin daɗin bacci, lokacin bacci yana daɗi, sai a taso ka, sai ka sa Alƙur'ani kai ta karanta don ka haddace, lokaci yafi. Ba ma za a baka ka zauna ba, kana tsaye, kana kaiwa, kana komowa, haka za ka yi. Shine tashi. Idan ka zo kai aka yi sallah asuba, ba bacci za ku yi ba, za ku koma ku yi ta karatun Alƙur'ani ne. Sannan da safe masu biya su zo su biya, masu kawo hadda su kawo. Wannan ƙananan mataki kenan, wulawa da ƴan titikwiri da sauransu. Amma manyan alarammomi su suna ta yi. Da an ce ka tashi, sai ka wanke allo. Kana wanke allo, abinda ka samu shi zaka ci. Tuwon da kuka ci kuka rage, ya aka haɗa shi fayar kuma hu irin wa in tukali duhun ɗin nan da miyar da tuwon duk sun ana ce mata me? A kai baka san gajala ba ai, ko kana da alaka da ita, amma zai baka san gajala. Kai ma karatun gata kai baka ci gaja ba. Sai a eh a ina ka ci gajala? A sai dai ta gidanku da ake dumamawa a ci, wannan kuma gajala bace mai kyau shi. So za a samu tuwo da miya a fayar kumahu in irin wa in tukali duhum ɗin nan, a haɗa su, a dafa su, ga sunan suna yauƙi da lalala, ba a buƙata a wanke, a wanke, ka samu gata kenan. Su za a haɗa su a ɗora, ba itace ba ne ba, kara za a sa tokar da komai suna komawa, ba lallai ba ne tukunyi tana rufe, amma duk a haka kun bai taɓa ko malaria ba, saboda Alƙur'ani yake karantawa. Ko in ba haka ba, duk wanda suke ci wannan ya kamata duk mun ci, gashi lafiyar mu lau yanzu, babu wata cuta ba da ke duk cuta ta bani da typhoid, Ban san ta ba, har na gama ban san typhoid ba. Kaga Alqur'ani yana tasiri kenan a lokacin da ba ki karanta shi. Amma in ka zo ka fara samun kwai kana ci, to sannan sai kuma a ce to shikenan ka fara shigowa duniya, yanzu sai malaria, typhoid sai su ringa kama. Amma lokacin da kai tsayawa kana ta karatu, ka gansu inda kola suke kwanciya, in ka je zaka tashi su. In ka ji wani zum, in kai minti 2 yanzu sai cikin kai kumbura, amma lafiyar salau, ba wanda yake zazzaɓi, ba wanda yake cuta, ba wanda yake mura, ba wanda yake komai. Allah ya tsare su. Haka suke. Da an zo an yi rubutu sai a kai darasu, ana darasu, ana biyawa, ana karantawa, ana biyawa, ana karantawa. Daga nan fa sai kuma an je wajen darasu ɗin nan, kowa ya kai, ka aiki kolan ka ya kai, sannan ka ɗebo ta ƙara. Wai ba za ka zama banza ba, sai ka ɗebo ta ƙara kuma kai ta yi. Daga nan kuma da yamma a je darasu, in ka dawo daga darasu daga tsangaya, kai ma kuma da wannan gurin, kai ma kuma sai ka zo na ka biya wa ɗalibanka, yaranka, sai ka zo na ka biya musu. To daga nan kuma bayan magariba me ake yi? Tilawa. Nan kuma sai a zauna a ta tilawa, wancan yana nan gurin, wannan yana nan gurin, wannan kowa yana tilawa su ba ruwa. Har yanzu ana gaya ma almajiri ba ruwansa da kowa ne, Alqur'ani nan ya tasa gaba yake karantawa. Kuma ba wanda yake hadda Alqur'ani kaga yana da wani buri face guda biyu. Burin farko ya haddace Alqur'ani ya rubuta. Buri na biyu a ce yana da tsangayar da yake karanta zuwa, shi ma yana karantarwa. Wannan shine burin mahaddacin Alqur'ani, makarantar Alqur'ani, ba shi da wani buri sai wannan abin da yake so kenan yi. Kai yanzu tun kana digirin ka, kana level 1 farko ma ba a kafe ba, tuna first semester ne, baka zo second semester ba an kafe, ka ga ya kake ja baka sani ba, amma ka dinga burin da ka gama karatu ka dama tun da maganar duniya ake yi, ai harkar kasuwanci ne. To saboda haka yanzu kana tunanin yaya me zan samu, amma wanda zai karanta Alqur'ani baya tunanin wannan, dan Allah yake kayansa, baya tunanin komai, haka zai bawan Allah. Da an zauna magariba zuwa isha ana karatu, daga baya kuma sai a ce to bayan sallar isha, bayan sallar isha za a zauna. Me sunan karatun da ake bayan sallar isha? Jada. Sai ai ta yi jada kenan. Menene jada? Za a yi ta karatu. Wani lokacin aka tashi ƙarfe 10, to bai zama jada ma'anar jada sosai ba, a kai shi 11 a ce ai yayi jada, a kai 12 ana yi, shikenan a kwanta ai wannan. Wannan su ne makaranta Alqur'ani, ahalullahi wa kasatuhu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi ya bayyana wa sanaqrahu an qaribi insha Allah. Da haka masu karatu Alqur'ani su ahalullahi ne, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya masu haka. To falalan na'am, masu islamiyoyi suna karanta Alqur'ani suna neman kuɗi ne. Sai ai taro a ce za a ƙara kuɗin makaranta saboda man fetur ne ita ma makarantar, ko fulawa ce sai an ƙara, kamar biredi, sai ai taro ba za a iya karantawa aka ba. To kanka karanta mana ka bari. Kuma shi wancan in ka bibiya duk abin da aka mai kyauta aka mai, bismillah, ba kyauta aka maka ba. Kai ba da maka ba kyauta ya koyar da kai ba. Ya sani, ai ya sani, saboda yana azza za a zuto ai ana koya musu kaza kaza, sai a kowa ya samu sunan sahabi sai makala makarantarsa, ba haka ba ne ba? To shikenan, su suna da lada, suna da kuɗi da suke samu, ba haka ba ne ba? Ba haka ba ne ba? Haka ne ko ba haka ba ne? Haka yake, ko kun so ko ba ku so ba, haka yake. Suna da lada, suna da kuɗin da suke samu. Kuma akwai kusakurai da laifuffuka, Allah ya yi mana duka, ya gafarta mana. Su ma waɗancan akwai kusakurai da ake, amma ba da ganganci ba, da bambanci da irin wannan, ba haka ba ne ba? To ka biya kuɗin makaranta, akwai PTA. A'a, Allah ne ya sauka kuma za Allah ya sauka, to sai ka biya PTA. Waye PTA kuma? Wasu kuɗin iyaye ne da a tattara su a yau. Eh, to Allah ya sauke.
Allah ya saka musu da alkhairi. Su kuma malaman Islamiyya ba sa sawa a je a musu noma da sauransu.
Eh, to ai idan kaga malami zai sa a je a yi mishi noma a cikin dan tashi daga nan gurin, tashi daga nan, an gane? Bai dan gyara mana kaɗan. In kaga malami zai je a yi mashi noma, ba ma cikin wanda muke nufi da shi, baya cikin wanda da malamin da zai ba almajiran su je bakin titi tasha suna bara, da wanda zai ɗebi mutane yaran su je gona. Allah rama bai taɓa cewa a je gonarsa ba. In kaga an je, to gara da suka yi tunani da almajiri suka ce a je gonar malam, shi kam har abada ba zai taɓa cewa su je ba. Ya cancanta su je ko bai cancanta ba? Ba da ku nake ba. Ya cancanta su je ko bai cancanta ba?
Shi ne dai a makwafin
Aka ce ya cancanta su je ko bai cancanta ba?
Ya cancanta, amma ni ne a makwafin.
PTA su malamin makaranta ne ya ce a bayar, ko iyaye ne suka taru suka ce a riƙa bayarwa?
Ai da bambanci.
Kana jidali ne.
Allah ya saka da
Saboda baka san makarantar allo ba ko?
Allah ya saka.
Yau tashin abin nan kai, shi yasa ma ya kamata shi ma zan gaya mashi ya tsaya kan niyyarsa. In za ka karanta ka karanta, in za ka ansa haka ka ansa ta allo za a gina. In islamiyya ce ka barta ka je kai ta faran-faran.
Allah ya saka da
Babu fadli man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Kaga zaman ka kai ka janyo mana kuma matsala. A'a, baka bismillah ba da ka zo na kuma ƙar zo mana da wani shari kuma matsa can, abba matsa mashi kuma can gurin. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان قال حدثنا شعبة وسفيان عن علقمة بن مرثد عن سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن السلمي عن عثمان بن عفان قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، من دان الله tsira da abinci Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Hadisin Sayyidina Usman ne wannan, duk duniya ka haddace sai ka ce Sayyidina Usman, hadisin Sayyidina Usman shi ya rawaito shi, banda shi da wannan lafazin babu wanda ya rawaito. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairi cikin ku wanda ya koyi alqur'ani ya je ya koyar, aikin sa kenan ya koyi alqur'ani ya koyi shi, yafi kowa alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yanzu babu magana jayayya, wanda yafi alkhairi a cikin mutane wanda yake koyan alqur'ani kuma yake koyarwa. قال حدثنا أزهر ابن مروان قال حدثنا الحارث ابن نبهان قال حدثنا عاصم ابن بهدلة ابن أبي النجود الأسدي الكوفي، kaga daga alarman kenan ma. An Mus'ab ibn Sa'd an abihi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma yake tsira da mace Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, khiyarukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, a wani gurin afdalukum, zababbun cikin ku. Allah ya ce, manzon Allah sai sani ce kana cikin zababbu, zababbun cikin ku wanda suka koyi alqur'ani suka koyo su ne zababbu. Qala wa akadha bi yadi, sai ya kama hannuna ya riƙe, fa qa'adani maq'adi, sai ya zauna da ni ya ce zauna nan gurin, fa aqra'u, sai fa uqri'u, ina ta karatu, ina ta karatu, ya ce zauna nan gurin kai tai ka koyi alqur'ani ka koyar da shi. Menene? قال حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن مثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة عن قتادة بن دعامة السدوسي عن أنس بن مالك عن أبي موسى الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga manzon Allah tsira da mace Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, masalul mu'min alladhi yaqra'u alqur'ana, kwatankwacin mumini wanda yake mahaddacin alqur'ani kuma yana karanta alqur'ani, kamasalil utrija, kamar kwatankwacin abarba koko tufa, yadda ka san tufa. Shi yasa ya ce wa qari'uhu almardiyyu qarra misaluhu kalliturji halaihi murihan wa mukila huwa almurtada amma idha kana ummatan wa yammamahu zill rozanati qankala. To shine zai zama tufa tana da kyan gani, bishiyarta tana da kyau, kwallanta yana da daɗin ɗanɗano, kuma a ɗan abinan kwallanta da ake ci kenan tana daɗin ci, tana daɗin ɗanɗano, tana da kyan gani. To kwatankwacin muminin da yake karanta alqur'ani kenan. Da'amuha tayyibun, tufa ɗanɗananta yana da daɗi, warihuha tayyibun, kamshinta yana da daɗi. In kuma kace abarba ita ma haka. Wa masalul mu'min alladhi la yaqra'u alqur'ana, kwatankwacin muminin da baya karatun alqur'ani, kamasalit tamrati, kamar dabino ne, da'amuha tayyibun, dabino ɗanɗansa akwai zaki kowa ya sani, wala riha laha, amma dabino ba shi da kamshi. Wa masalul munafiqi alladhi yaqra'u alqur'ana, kwatankwacin munafikin da yake karatun alqur'ani, kamasalin raihana, kamar daddoya ko a daddoya an santa ana maganin fito da sauro da ita, sauro yawa ana sa a daki ko sanyi ko menene da sauransu, ga ta nan tana fitowa a bayan gida. Rihuha tayyibun, kamshin ta yana da daɗi, wa da'amuha murrun, amma tana ɗaci a ɗanɗananta. Da haka daddoya haka take, tana da kamshi irin nata amma tana da ɗaci kuma. Wa masal munafiqi alladhi la yaqra'u alqur'ana, kwatankwacin munafikin da baya karatun alqur'ani, kamasalil handala, kamar guna, guna tayi kama da mai kankana. Da'amuha murrun, ita guna ɗanɗananta ɗaci, Allah mai hikima, kamar kankana take, kankana da zaki, ita kuma guna da ɗaci. Eh, me kace? Eh, au yawwa. Wala riha la amire ne. Da'amuha murrun wala riha la, ita tana ɗanɗano mai ɗaci kuma ba ta da me.
In ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai iya baka wannan misalin ka gane wannan fa kenan. Wannan ba ce aka yi magana hadda Alqur'ani ba. Tsakani ga Allah, wa yake karanta Alqur'ani cikin mu? Mutum zai zama baya karatun Alqur'ani, zaka kwana ka yi ni ba karanta ko aya ɗaya ba. Idan ka tashi da safe baka da lokacin da za ka karanta Alqur'ani, da yamma da baka da lokaci, da daren ka zo kwanciya baka shafa'i da wutiri ma baka yi ba, ballanta ka karanta wani Alqur'ani, ba za ka karanta shi ba, baka da lokacin sa. Amma waye ka kullun tana na riƙe da kai, kana sallamewa sallah ita ce abu na farko. Zikirai da ake dubur salawati shine ɗaukar waya. Ɗaukar waya kai yanzu shine zikir dubur salawati da aka koya, su za ka yi daga nan in ma ka yi ƙarfin hali kenan. In ba haka ba, ana sallamewa za ka yi fif ka ɗaga, an kira ka, za ka samu kuɗi ne kai kiran yanki, za ka yi maza muna sallah ne, sai ka maza ka kira. Baka da lokacin da za ka karanta Alƙur'ani, ballantana kuma kai tadabburi a ciki. Sallar da kake yi ba daidai ba ne. Zamu zo mu karanta mu gani, za a koyar da abubuwa in muka zo karanta kitabu tahara, komai practical za a koyar insha Allah. Aka zo sallah practical, duk abubuwa za a koyar bakin gwargwadon da muka ji malamai sun yi bayani insha Allah. To shine mutum ya zanto yana karanta Alqur'ani. قال حدثنا بخر ابن خلف أبو بشر قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا عبد الرحمن بن بذيل عن أبيه عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لله أهلين من الناس. Allah yana da ahali, yana da ahalinsa cikin mutane. Qalu ya Rasulullah, suka ce ya Rasulullah, man hum, suwaye? Qala hum ahlul Qur'an, su ne alarammomi mahaddata Alqur'ani, su ne ahlul lahi wa kasatu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa. Allah yana da ahali, ahali su ne makaranta Alqur'ani, masu karanta shi. Ahlul lahi wa kasatu, ahalin Allah ne ke bantattunsa. Shine fa ma zannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlul lahi, ahlul lahi wa safwatuhul mala. قال حدثنا عمرو بن عثمان ابن سعيد ابن كثير بن دينار الحمصي قال حدثنا محمد بن حرب عن أبي عمر عن كثير بن ذاذان عن عاصم بن ضمرة عن علي بن أبي طالب، وإن كان في سنده ضعف أو إن لم يكن ضعيف جدا. هذا الحديث الذي نحن على سنده ضعيف جدا. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكشي من قرأ القرآن، وند يحدث يكرنت القرآن، وحفظه، سي يحدث شي، أدخله الله الجنة، الله زي shigar da shi aljanna. Wa shafa'ahu fi asharati min ahli baitihi, kuma za a ceci iyalan gidansu mutum 10. Kulluhum qad istawjabu an-nar, dukkanin sun cancanci shiga su shiga wuta. An gane? To amma hadisi yana da rauni, amma haka zai iya yiwa a falalar Allah subhanahu wataala. قال حدثنا عمرو بن عبد الله الأودي، وهذا كالذي قبله ضعيف. قال حدثنا أبو أسامة عن عبد الحميد بن جعفر عن المقبري عن عطاء مولى أبي أحمد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكشي تعلموا القرآن، كوي القرآن، وقرؤوه، kuma ku riƙa karanta shi. In ka koya ka riƙa karantawa. Warkudu, kuma in kun karanta kun ji bacci, ku kwanta ku huta, kakka hana idan ka bacci. Fa inna masalal qur'ani wa man ta'allamahu, kwatankwacin alqur'ani da wanda ya haddace shi ya koye shi, fa qama bihi, yayi tsewar dare da shi, kamar sali jirabin, kamar fata ce wadda aka yi ta mahshuwin miskan, wanda aka shafa mata turare tana kamshi ko ina, yafuhu rihuhu, kanshin sa yana tashi ko ina, kullu makanin, ta kowane ɓangare. Wa masalu man ta'allamahu faraqada, kwatankwacin wanda ya kuma ya haddace alqur'anin, ya haddace shi amma kuma sai yake ta bacci, wa huwa fi jawbihi, ga alqur'ani ya haddace a kirjinsa amma yana bacci, kamar sali jirabi, kamar fata ce wadda aka yi silkenta, silka ukiya ala miskin, amma kuma sai aka cika ta da turare, ga turaren a ciki amma ba saboda an daure shi, ko ba haka ba? Amma wannan gashi ya fito fili an shafa shi ana ji, amma wancan an daure shi. Amma dai hadisi yana da rauni, ko da dai ma'anarsa mai kyau ce. قال حدثنا أبو مروان محمد بن مثنى العثماني قال حدثنا أبو مروان محمد بن عثمان العثماني قال حدثنا إبراهيم يعني بن سعد عن ابن شهاب عن عامر بن واثلة أبي الطفيل، شيني كرشان صحابي، A sabon manzo Allah sallallahu alaihi wanda ya bar duniya na ƙarshe shine Wasil, an gane? Wa'il, Amir bin Wasila Abi Tufail, ya rasu a shekara ta 120. Anna Nafi ibn Abdullah bin Abdul Haris laqiya Umar ibn Khattab bi Usfana. Akwai wannan bawan Allah Abdul Haris, Nafi ibn Abdul Haris, Sayyidina Umar to Alaramma ne, to sai Sayyidina Umar ya tura shi ya jagora. Alarammomi suna darajar da ake ba su matsayi a tura su gurare. To sai Sayyidina Umar ya tura shi ya zama kwamandan yaƙi. To suka tafi. To da ya dawo zai zo wajen Sayyidina Umar ya isar da wani saƙo. Sai Sayyidina Umar yake sai ya haɗu da shi a Usfan. Wa kana Umar ista'malahu ala Makka, Sayyidina Umar kai ya aje shi a Makka ya kula da Makka, shi kuma Sayyidina Umar ya je inda ya je. Faqala Umaru: man istaklafa ala ahli alwadi? Sai Sayyidina Umar ya ce, a'a, to kai da na baka guri kaza, na ce na baka a guri kaza, ko na baka guri kaza, ko na ce ka kula da guri kaza, kuma yanzu gashi ka to halawa ka aje musu, waye zai kula da su? Qala istakalaftu alaihim Ibnu Abza. Yace eh, Ibnu Abza nace ya zama shugaban su, shine zai kula da su. Qala wa man Ibnu Abza? Waye kuma Ibnu Abza, waye shi? Qala rajulun min mawalina, wani mutum ne cikin bayin mu, yaran mu ne, bayin mu ne. Qala Umaru, sai na Umar yace bayi, bawa.